KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Kwamishiniyar Ilimi ta Jihar Kebbi, Hajiya Halima Bande, a ci gaba da zagayen da take yi a faɗin jihar nan ta Kebbi domin ganin an inganta ilimi da kuma tabbacin yara sun samu ilimi mai ɗorewa kuma mai amfani. Inda a yau ranar 10 ga watan 2 shekara ta 2025 kwamishiniyar ilimi ta ɗibi tawaga ta bi hanya domin zuwa garin Kawoje, wato Government Secondary School da ke Kawoje. Shigarta ke da wuya a cikin wannan makarantar ta Secondary School da ke Kawoje, ta zagaya azuzuwa daban-daban da kuma zagaya lungu da saƙo da ke cikin wannan makarantar, inda ta samu damar tattaunawa da ɗalibai da kuma malamai domin ganin yaya ilimin yake tafiya, yaya kuma koyarwar take kasancewa a cikin wannan makarantar, domin kuma ganin wane hali makarantar ita karan kanta take ciki. Hajiya Halima Bande, kwamishiniyar ilimi ta jihar Kebbi, bayan ta gama zagaye a cikin wannan makarantar, bayan kuma ta gama tattaunawa da ɗalibai da kuma malaman da suke cikin wannan makarantar, gamawarta ke da wuya muka samu damar zantawa da nan take Hajiya Halima Bande, kwamishinar ilimi, ta bayyana mana cewa makaranta alhamdulillahi, kuma ta ga ɗalibai, ta ga malamai. Yayin da ta tattauna da su, ta fahimci cewa makarantar tana da buƙatar abubuwa kamar haka: tana da buƙatar ƙarin malamai, domin akwai subject waɗanda suke da ƙarancin malamai a wannan makarantar. Ɗaliban da suke cikin wannan makarantar yayin da suka je gida hutu ba sa dawowa a cikin lokaci, inda Hajiya Halima Bande, kwamishiniyar ilimi, ta ce wannan sakaci ne na malamai da kuma iyaye karan kansu. Bayan haka, Hajiya Halima Bande ta ƙara da cewa wannan makarantar ta kula da wasu wurare da suke buƙatar gyara domin inganta zaman ɗalibai da kuma samun kyawawan wuraren koyarwa a cikin makarantar. Daga ƙarshe, Hajiya Halima Bande ta yi bayanin cewa da yardar Allah gwamnatin mai girma Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a shirye take tsab domin ta ga cewa ta bi duk wasu hanyoyi domin inganta ilimi da kuma gyara makarantun ne da kuma inganta muhallin ɗalibai baki ɗaya. Bayan haka muka samu tattaunawa da principal ɗin makarantar, wato shugaban makarantar ta Government Secondary School da ke Kawoje, inda ya ce shi abun matuƙar farin ciki ne a wurinsa, kuma zai yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da kwamishinar ilimi ta samu damar ziyartar makarantarsa domin ta gani wa idonta halin da makarantarsa take ciki. Inda ya ce shi duk wasu ƙorafe-ƙorafe da yake da su yanzu kan ba sai ya ce komai ba, domin kwamishinar ilimi ta gani wa idonta kuma ta ji wa kunninta. Inda ya ƙara da cewa yanzu kan masu abu sun zo da kansu domin su gani wa idonsu. Ya ce shi da yardar Allah ba za su ƙasa a gwiwa ba ɓangaren inganta ilimi da kuma kyawawan ɗabi'u na ɗaliban makarantar. Jim kaɗan bayan tattaunawar mu da shugaban makarantar Government Secondary School da ke Kawoje, kwamishiniyar ilimi ta yi tattaki zuwa garin Bagudo domin can ma tana da buƙatar ta kai ziyara ta gani wa idonta halin da makarantar Bagudo take ciki. Kwamishiniyar ilimi Hajiya Halima Bande ta fara sauka makarantar mata da ke nan Bagudo, wato Government Girls Secondary School da ke Bagudo, inda ita ma wannan makarantar ta ziyarce ta, ta shiga lungu da saƙo, azuzuwa daban-daban domin ta tattauna da ɗalibai da kuma tattauna da malamai wanne hali suke ciki kuma wanne ƙorafi suke da shi. Baya ga wannan, ta kuma gani wa idonta halin da makarantar take ciki. Hajiya Halima Bande, kwamishiniyar ilimi, ta samu damar zagaye wannan makarantar kuma ta samu damar zantawa da malamai da kuma ɗalibai karan kansu, inda ta ce makarantar mata ta Bagudo ta ziyarce ta kuma ta ga abubuwan da bata ji daɗinsu ba ɓangaren ɗalibai da kuma ɓangaren malamai, inda ta ce ga makaranta lafiya lau, ta ji ado kuma ga ta abun a zo a yaba, amma sai dai akwai.
Akwai ƙarancin malamai masu koyarwa a cikin wannan makarantar, inda ta ce ita ba za ta lamunci wannan ba, don haka za ta yi ƙoƙari domin ta kawo sauyi a wannan makarantar. Inda ta ƙara da cewa su karan kansu ɗaliban da suke cikin wannan makarantar sukan sa wasa a cikin karatunsu, domin waɗansu ba sa zuwa makaranta, waɗansu kuma idan ake wani biki ko kuma wata hidima sukan yi tafiya domin zuwa wannan bikin ko da ana cikin karatu. Bayan kammalawar tattaunawar mu da Hajiya Halima Bande, kwamishiniyar ilimi ta jihar Kebbi, muka samu zantawa da ita principal ɗin wannan makarantar. A yayin tattaunawar mu da principal ɗin makarantar Government Girls Secondary School da ke Bagudo, da farko ta miƙa gaisuwarta zuwa ga kwamishiniyar ilimi da ta ziyarci makarantarta. Baya ga wannan, ta kawo ƙorafi akan ɗaliban makarantarta, inda ta ce ɗaliban makarantarta sukan sa wasa domin zuwa makaranta, musamman idan aka ce ranar kasuwa. A sati akan samu kasuwanni da suke ci kimanin kamar uku zuwa huɗu, kuma kowace ranar kasuwa ba sa zuwa makaranta, sai dai su je kasuwa. Inda ta ƙara da cewa yanzu alhamdulillahi ta samu nasarar shawo kan cin wa'yancan kasuwanni, saura iya kasuwar Bagudo. Ita ma kasuwar Bagudo za ta iya ƙoƙarinta domin ta ga cewa ɗalibai sun rage cin kasuwar, su mayar da hankalinsu domin samun ilimi. Ta kuma ƙara da cewa eh, lallai babu shakka suna fama da matsalar malamai a makarantarsu, don haka suna neman gwamnati da ta sa musu hannu domin ta inganta makarantar tare da ƙarin malamai. Har ila yau dai duk a cikin garin Bagudo, kwamishinar ilimi bayan ta gama ziyara a makarantar Government Girls Secondary School da ke Bagudo, ta yi shatale-tale ta wuce a Government Secondary School da ke Bagudo, makarantar maza kenan. Bayan shigar mu wannan makarantar ta Government Secondary School da ke Bagudo, ita ma ta ziyarci wannan makarantar, ta kuma zagaya wurare daban-daban, ta tattauna da ɗalibai da kuma malamai, ta ziyarci wajen kwancin ɗalibai, inda ta ga wajen kwancin na buƙatar malamai da ɗalibai dukansu suna buƙatar a yi musu garan bawul, domin kuwa wannan makarantar makaranta ce mai tarihi mai kuma albarka, ya kamata a ce an inganta ta. Inda kwamishinar ilimi ta ce ita fa za ta iya ƙoƙarinta domin ta ga ta inganta ilimi, ba za ta yi wasa ko ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba in dai ɓangaren inganta ilimi ne, domin gwamnatin Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnati ce wadda ta sha alwashin inganta ilimi. Daga Bagudu kuma sai Hajiya Halima Bande, kwamishinar ilimi, ta zarce sai yankin ƙaramar hukumar mulkin Kamba, inda wani ƙauye da ake kira Fana. Kwamishinar ilimi ta ziyarci ƙauyen Fana, inda ta tarar ɗalibai an tashi daga makaranta, amma wasu ɗalibai da suke kwana a cikin makarantar ta Government Secondary School Fana, inda ta samu damar tattaunawa da ɗalibai tare da malamai waɗanda suke kwana a cikin makarantar, inda ta ƙara da cewa ita ma wannan makarantar ta Government Secondary School Fana da ke ƙaramar hukumar mulki ta Kamba, lallai tabbas tana da buƙatar garan bawul, ita ma tana da buƙatar a bata duk wani ɗauki da take buƙata. Mai girma Honorable Hajiya Halima Bande, kwamishinar ilimi, ta zarce sai ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, inda ta ziyarci makarantar da ke cikin garin Zogirma, Government Secondary School Zogirma, ta kuma zarce ta ziyarci Government Secondary School da ke Tilli, inda ta ce su waɗannan makarantun da ta ziyarta, insha Allahu za ta iya ƙoƙarinta domin ganin ta inganta ilimi a faɗin jihar nan tare da tabbatar da ɗalibai sun samu ilimi mai amfani. Ƙarshen rahoton namu kenan, Bello A. Dalijan daga Ƙauren Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi.